Nusaiba kam yanke jiki ta yi ta faɗi sumammiya. Wannan shine inda muka kwana a ƙarshen kashi na biyu. Yanzu zan ɗaura a cikin kashi na uku domin jin ci gaban. Har ila yau sunana Kabir Shalele. Ni nake karanto littafin nan mai suna Ƙaddara ko Son Zuciya wanda Sadiya Adam Gombe ta rubuta. Mu kasance tare. Farkawa ta yi ta ganta kwance, ga tsammaninta za ta ji an fara jero mata tambayoyin kabari kamar yadda ta ji ana labari. Domin a halin yanzu Nusaiba ta gama gaskata cewar ba ta duniya, duba da irin sauyin yanayi da ta tsinci kanta a ciki na rashin ji da gani. Babu abin da take gani banda baƙin duhu, idan ma tana jin magana to daga can nesa-nesa take jiyowa, ƙasa-ƙasa. Muryar Hajiya Maryam mahaifiyarta da ta jiyo da kuma abin da ta faɗa shi ya dawo da ita daga saƙe-saƙen da zuciyarta ke saƙa mata. Sannan ta tabbatar da cewa lallai tana nan a duniya ba mutuwa ta yi ba. Cewa ta yi, wallahi Nusaiba, da a ce tun da kika yanke jiki kika faɗi numfashinki ya tsaya, na tabbatar da gawanki ke kwance, da ya fi min sauƙi da irin wannan mummunan labarin. Amma tun da kin farka, dole ki taso ki faɗa mana uban da ya miki wannan cikin da ke jikinki, in ko ba haka ba wallahi da kaina zan ƙarasa ki. Kaka Abu ce ta amsa, sai a lokacin Nusaiba ta gane ashe kwance take kan ƙafar kakan nata. Tun daga nan ta ɗan sauke numfashi a kan ta ɗan ji sauƙi da Allah ya sa akwai wacce za ta iya takawa mahaifiyar nata burki kuma ya taku, don ta tabbata ta san halin mahaifiyar nata. Hajiya Maryam ba ta da sauƙi kuma komai ta faɗa to tabbas za ta iya aikatawa. Kaka Abu ce ta mai da dubanta ga Hajiya Maryam ta ce, wannan wace irin magana ce Hajiya Maryam? A gabana kike furta irin wannan maganar? Ya kike abu kamar wacce ba musulma ba ne, wacce ta yadda da ƙaddara mai kyau ko saɓanin hakan? Kar ki manta fa kowane bawa da irin nasa ƙaddarar. Hajiya Habiba ce yayar Hajiya Maryam wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ta amsa maganar da cewa babu wata ƙaddara, ƙaddara ko son zuciya. Me yasa a duk lokacin da bawa ya aikata wani abu na son zuciyarsa sai a rinƙa danganta hakan da ƙaddara? Ita ƙaddarar dan ba a ganin ta shikenan ta zama gajeriyar danga mai daɗin hayewa ko? Yarinyar nan dai dole ta tashi ta yi mana bayanin uban da ya mata wannan cikin nata da ke jikinta, ko kuma wallahi na lahira ya fita jin daɗi. Cikin ɓacin rai Kaka Abu ta ce, ke ba na son fitsara da rashin girmama na gaba, dama ke tun can na fuskanci baki da kunya. Hajiya Larai babban aminiyar Hajiya Maryam ita ta katse zancen da cewar, ku yi haƙuri don Allah, yanzu ba lokaci ne na tashin hankali ba ko hayaniya. Kamata ai mu fuskanci matsalar da ta tunkaro mu, mu kawo ƙarshenta. Alhaji Bukar ya shiga tashin hankali sosai da jin mummunan labari, don haka ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai kaiwa da kawowa yake a tsakiyar falo. A ransa daga ya saƙa wannan ya sake sai ya kamo wancan, wai shin ya aka yi aka haihuwa ragaya ne? Ya rasa ta yaya irin wannan al'amari ya faru a gidansa. Duk irin kula da tsarewar da yake yi a ce haka ta faru, lallai Allah shi ke kula da bayinsa. Alhaji Ɗanjuma da ke zaune kan kujerar three-seater yanzu kam ya ma rasa bakin cewa ƙala, sai Alhaji Auwal mijin Hajiya Habiba da ke zaune kan one-seater. Salim da Nura ko sun sa Fawas a tsakiya zaune suke dukansu a ƙasa kan kafet, sai Dr. Umar da ke gefe shi ma zaune a ƙasa. Duk da esin da ke aiki a cikin falon sai gumi suke kamar waɗanda suka kawo wa gidan biredi ziyara. Zaune suke kowa ya yi jugum, gidan biki ya koma tamkar gidan zaman makoki. Allah sarki Fawaz, namiji iya namiji, shi ba baƙi ba ne kuma ba fari ba ne, za mu dai iya kiransa da wankan tarwaɗa. Yana da tsawo sannan ba ka ce da shi tsiriri ba, ba ka kuma ce da shi ƙato ba. Mutum ne shi mai son ado da kwalliya ga son ƙamshi. Da wuya ya fita mata su gan shi ba tare da an samu wacce ta raya a ranta cewa ina ma ta samu miji kamar sa ba. Sai dai a yau fa ba a cewa komai, gaba ɗaya ya canja, duk kwalliyarsa ta ɗazu ta koma ba ita ba. Duk ya biya susuce ya fita hayyacinsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar lallai Fawas ya shiga damuwa, haƙiƙa so ba ƙarya ba ne. Fawas yana son Nusaiba iya so, to sai dai wannan abu da ya faru ya sa duk ya ji ya tsane ta. To amma ya kuma zai yi da soyayyarsa da yake dakonta a zuciyarsa wacce ta yi masa ɗaurin tontom. Bayan samun labarin farfaɗowar Nusaiba ya sa wani zama ya sake ɓarkewa tsakanin iyalan su duka domin warware wannan zarge mugun ƙulli. Bayan kowa ya zauna, Alhaji Bukar ya fara da tambayar Dr. Umar domin ya tabbatar musu da gaskiyar abin da ya faɗa.
Haka ne ko kuma haɗin baki aka yi da shi domin shirya wata manakisa? Saboda a duk lokacin da zancen aure ya taso, to babu abin da ba za ka ji ba. Don haka ka ji tsoron Allah ka faɗa mana gaskiya, ya ƙarashe zancen nasa da wannan kalmar. Dr. Umar ya ɗaga kai yana kallon su sannan ya ce, na rantse da Allah gaskiya na faɗa muku, babu sharri ko haɗin baki. Lallai Nusaiba tana ɗauke da ciki na tsawon watanni 2. Alhaji Ɗanjuma ya ce, ta yaya ka tabbatar da hakan? Dr. Umar ya ci gaba da cewa, ni ne na yi mata gwajin a yau da safe. Suka zo wurina su biyu, ita da wani saurayi a asibiti, suka ce da ni ba ta jin daɗi. Da na tambaya me ke damunta, sai ta ce zazzaɓi take ji da kuma yawan jiri. Sannan na ce zan yi mata gwaje-gwaje domin gano sahihin abin da ke damunta. Saurayin ya ce eh, a yi. Bayan kammala gwaje-gwajen sakamako ya fito komai lafiya, har ma tana ɗauke da ciki na tsawon makonni 8. Sai na ga dukansu hankalinsu ya tashi, alamun dai ba su ji daɗin labarin ba. Shi saurayin ya tambaye ni, yanzu likita babu yadda za a yi? Na ce kamar yaya? Ya ce so muke a zub da wannan cikin, ko nawa ne za mu biya. Sai hankalinta ya tashi fiye da lokacin da ta ji tana ɗauke da cikin. Na ji tana faɗa masa a cire kuma? Gaskiya ni ba zan iya ba, tsoro nake ji. Ya yi ta rarrashinta sosai har ta amince, sai dai abin da ba su sani ba shine ba a nan gizo ke saƙa ba. Ni Dr. Umar ba zan iya yi musu abin da suke so ba, domin ni ba irin likitocin ba ne. Ya yi da ni amma na ƙi, da ya ga babu sarki sai Allah sai ya yanke shawarar su koma, zai nemo musu wata hanyar, ma'ana mafita, don yadda yake jin kiraye-kiraye na ta shigo mata waya. Bayan sun fita ba jimawa wani abokina ya biyo mini ta wurin aiki akan cewa yau ake ɗaurin auren wani classmate ɗinmu Fawaz Ɗanjuma. Sai na ce da shi ina sane ba mantawa na yi ba. Kawai dai abin da ya sa ban sa serious akan magana tafiyar ba saboda kwata-kwata Fawaz ya daina neman mutane. Baya neman layin mutane ko a dinga irin ɗan gaisawa na mutunci. Sai da bikin shi ya tashi kwatsam kawai sai na ga an sa ni a cikin group. Bari dai na shirya. Na shirya mun fito mun nufi motarsa, muna shiga sai na ga memo mai ɗauke da hoton Fawaz da amaryarsa. Sai da na ji gabana ya faɗi ganin hoton yarinyar da ta fita ba jimawa daga ofis ɗina da niyyar cire ciki. Cikin sauri na tambayi Lukman, wannan ita ce amaryar da Fawaz ɗin zai aura? Sannan ya amsa min da eh, ka santa ne? To masu sauraro, a yi min aikin gafara domin nima a nan nake so na huta. Mu haɗu da ku a cikin kashi na 4 domin jin ci gaban ya za ta kaya. Ƙaddara kusan zuciya kenan wanda Sadiya Adam Gombe ta rubuta. Ni kuma naku Kabir Shalele nake karanto muku shi nake cewa mu huta lafiya.